Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi ke gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai cancanta a bauta masa. Muna masa godiya da ya ba mu damar haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Jami' Uthman ibn Fodiyo, da ke nan sabuwar GRA a cikin garin Bauchi, domin taya ɗan uwanmu murnar samun karuwa ta aure da Allah Maɗaukaki ya masa. Malamina kuma yayana Profesa Mansuru Isa Yalwa ya gabatar da wa'azi mai muhimmanci wanda na tabbatar da cewa in muka tashi akan iya maganganun da malam ya mana ko muka aiki da su, to tabbas mun samu alkhairin duniya da alkhairin lahira insha Allah. Fatan mu Allah ya saka masa da alkhairi, mu kuma Allah maɗauki ba mu iko da mu da shi duka, Allah ba mu iko aiki da abin da ya faɗa mana. Ɗan abin da zan ce ni hadisi ne ƙwaya ɗaya, hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, haka al-Imam Muslim, haka al-Imam Tirmidhi, haka nan al-Imam Ahmad ya fitar da shi ba sau ɗaya ba a cikin littafinsa mai albarka Musnad, haka al-Imam Tabarani ya fitar da shi cikin al-Awsat al-Kabir da al-Awsat al-Awabin nan al-Mu'jam al-Kabir da al-Mu'jam al-Awsat, haka nan Ibn Hibban ma ya fitar da shi, haka al-Imam al-Hakim cikin al-Mustadrak da sauran malaman hadisi da suka fitar da shi, dukansu hadisin Abu Huraira, Allah maɗaukake ƙara masa yadda. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce istawsu bin nisa'i khaira fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in wa in a'waja fi shay'in a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waj fastawsu bin nisa'i khaira. Haka ɗaya daga cikin lafuzan da al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ku karɓi wasiyata da nake muku akan mata. Istawsu bin nisa'i khaira, ku karɓi wasiyata ta alheri da nake muku dangane da al'amarin mata. Wasu malamai suka ce ma'anan istausu ku yi wasiya wa juna dangane da al'amarin mata, ina muku wasiya kuma ku yi wa juna wasiya akan mu'amalantar mata da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da yasa na ce ina muku wasici da kyakkyawan mu'amala da mata da kyakkyawan zamantakewa da mata, kuma kuma nake so ku yi wa juna wasiya da al'amarin wato mata. A ya ce saboda fa innal mar'ata, domin ita mace khuliqat min dhala'i, an halicci mace ne daga haƙarƙari, wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'la, kuma mafi karkatan abu, mafi karkatan waje dangane da haƙarƙari ko ƙashin haƙarƙari, Nabi sallallahu alaihi wasallama ce a'la shine wajen sama, shi yafi karkata akan tsakiya tsakiyan ƙashin. Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, matsalan ƙashin haƙarƙari in ka ce sai ka miƙe shi to sai dai ka karya shi, dan ba zai miƙu ba. Domin ko ice Bahaushe ya ce ana karya shi, ana nunkasa shi ne tun yana ɗanye, in ya bushe ba zai lankwasa ba sai dai ya karye. Wa in taraktahu lam yazal a'waj, in ku ka ƙyale shi a haka ba zai bushe ba, yana nan a karkace.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita wasiyar nan, ya ce fastausu bin nisa'i khair, ya ce ina dai muku wasici, lalle ku riƙe mata da alkhairi. A wata riwaya ta al-Imam al-Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka ruwaito ya ce al-mar'atu kadhila, ita mace kamar ƙashin haƙarƙari take. Shi yasa malamai suka rabu biyu wajen bayanin me ake nufi da cewa ita mace an halicce ta wato da ƙashin haƙarƙari. Saboda wacce riwaya ta farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a riwayan hadisin ya ce an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari. Wasu daga cikin malamai sai suka ce to wannan yana nuna tun da na Hawwa matar Annabi Adamu alaihi salam an halicce ta ne daga jikin Annabi Adamu alaihi salam. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Kaga daga jikin wato ran farko din ne aka ciro mata mata, aka ciro masa matarsa. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Khalaqakum min nafsin wahidatin thumma ja'ala minha zawjaha. Kaga thumma ja'ala minha zawjaha. Suka ce to wato daga jikin haƙarƙarin Annabi Adamu alaihi salam da aka tashi cirowa daga karkatacce wato ƙashin wurin da ya fi karkata a jiki, a nan aka ciro aka halicci na Hawwa. Wasu malamai suka ce saboda wannan riwayan da Annabi ya ce almar'atu kadhila, ita mace kamar wato ƙashin haƙarƙari ne. Suka ce ba wai ana nufin an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adamu alaihi salam. A'a, manzon Allah misali yake bayarwa. Wato min ɗin nan sai zama ba min ce ba'diyya ba, ana gaya maka cewa ne yadda Allah Maɗaukaki ke halittan ƙashin haƙarƙari a karkace yake ko, to ita ma mace haka Allah Maɗaukaki ke halittan da karkata, ba za ta taɓa miƙewa ba. Abinda Allah Maɗaukaki ya riga halicce shi a haka, za ka iya canza shi? Amsa shi ne ba za ka iya ba. Ya ce in aqamtaha kasartaha, ya ce in ka ce ka tsayar da ita to karya ta za ka yi. Wa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha iwaj. Duk abin da ka samu na moro-moro da jin daɗi na zamantakewa da mata, to kar ka ɗauka cewa nan karkatar ba ta nan. Manzon Allah ya ce wa fiha iwaj, karkatar nan dai tana nan. Dan haka ba mamaki wata rana kai ga abin da baka yi zato ba. A wata riwaya har yanzu ta al-Imam al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa fa innahunna khuliqna min dhila wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'la. An halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari, kuma mafi karkatar waje a jikin ƙashin haƙarƙari shine wajen sama. Nan ma malamai sun bada ma'ana guda biyu. Wasu suka ce abin da ake nufi da mafi karkatar waje a jikin haƙarƙari shine wajen sama, suka ce saboda wurin da ya fi karkata a jikin ƙashin haƙarƙarin Annabi Adamu alaihi salam nan ne aka ciro aka halicci na Hawwa. Wasu kuma malamai suka ce ishara ce zuwa ga halittar ita mace gaba ɗayanta, da aka ce wurin da ya fi kowanne karkata shine wajen da ya fi sama, ishara ce zuwa ga saman matar. In an ce samanta to ana nufin cewa kanta kenan. Wurin da ya fi kowanne matsala a jikin mace shine wurin da ya shafi kai, saboda a nan harshe yake. Don duk mafi yawan matsalolin da ake samu daga harshe ne ke fitowa. Suka ce to abin da ake nufi kenan da inna a'waja shay'in fi dhali a'la. A wata riwaya ta al-Imam Muslim ya ce ita mace khuliqat min dhila'in lan tastaqima laka ala tariqati. Ita mace an halicce ta ne da wannan karkatar, ba za ta taɓa zama maka yadda kake so ba. Duk yadda ka yi ta zama yadda kake so, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce lan tastaqima laka ala tariqatin wahida. In ka ji daɗin zama da ita, ka ji daɗin zamantakewa da ita ma, to lalle wannan karkatar tana nan, wata nan sai ta nuna maka ita. A A wata riwaya har yanzu daga cikin riwayoyin wannan hadisi, riwayar al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ya ce la tastaqimu lakal mar'atu ala khaliqatin wahida. Ita mace ba za ta taba zama maka akan wata ɗabi'a guda ɗaya ba. Innama hiya kadila, ita yadda kan ƙashin haƙarƙari haka take. Wani wurin ya wani wurin karkacewa, wani wurin ya ɗan miƙe, wani wurin bai miƙe ba. To haka kullum mace kake, in tuqimha tuksirha, in kai ƙoƙarin miƙe ta to karya ta za ta yi. Wa in tatrukha tastamti biha wa fiha iwaj, in ko ka ƙyale ta a yadda take, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka samu abin da kake nema gwargwadon hali, amma wa fiha iwaj, wannan karkata tana nan. Wannan hadisi shahararren hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, malaman hadisi sun yi sharhi mai yawa, sun fitar da fa'idodi da yawa a cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kowane malami yana ƙoƙarin istinbati na fa'idodi da za mu fahimta ƙarƙashin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana irin ɗabi'ar da aka halicci mace a kanta. Duk abin da aka gaya maka cewa haka Allah Maɗaukaki halicce shi, to ka san wani abu ne wanda in ka ce za ka canza shi daga yadda yake ba zai yi ba. Fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillahi dhalika ad-din al-qayyim. Baka ganin bayin Allah da Allah Maɗaukaki jarrabe su, baƙaƙe ne su, suka ce sai sun koma farare, kaga sun koma fararen ne, sai suka zama kamar barbarar yanyawa, wani ya zama abin tsoro, wani ya zama abin dariya, amma sun canza ta yadda in an gansu, an ga wannan mutumin za a ce wannan bature ne, ko in an gan shi a ce balarabe ne. A'a, yana nan yadda Allah maɗaukaki halicce shi. Duk dabarun da yi dan ya canza, ai ba zai canzu daga yadda Allah maɗaukaki halicce shi ba. Kamar yadda gajere ba zai taɓa zama dogo ba, dogo ya koma gajere ba zai yiwu ba. To haka ba za ka taɓa iya canza mace daga halittar yadda Allah maɗaukaki yi ta ba. Ɗabi'un da Allah maɗaukaki bata ba za ka canza ba. Shi yasa sai ka zauna da abokinka, za ku iya zama da abokinka kuna abota shekara 10, kuna bachelors. Na ce bachelors ne saboda in masu mata ne za su rinka rubuwa da daddare. A yi ma bachelor ne wani 24 hours suna tare. Amma sai ku zauna da abokinka ku yi shekara 10, wani shekara 15, wallahi ba ku taɓa ɓatawa ba, ba ku taɓa faɗa ba. Haka za ku zauna da wani. Duk wanda ya ce maka ya zauna da matarsa shekara 5 ba su ɓata ba, ka ce Allah shi gafarta bala. Eh, ba za ka ce ya yi ƙarya ba, amma ka ce Allah shi gafarta bala. Ha, to ni na san nagartar matarka duk yadda aka yi ba za ta kai na Aisha ba. Duk nagartar matarka ba za ta kai Safiya ba. Duk nagartar matarka ba za ta kai Maimuna ba. Duk nagartar matarka ba za ta kai Hafsa ba. Amma wannan bai hana su samu me matsaloli da mijinsu ba. Duk iya dabarunka da zama da mata kuma ba kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Duk yadda matarka take ta kai na Fatima, kai duk yadda kika ka kai Sayyidina Ali, baka kai su ba. Amma haka wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo masa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala yana kwance a cikin rubudin ƙasa. Nana Fatima ta bata masa rai ya fito. Abun duniya ya masa dimi, gashi da ma ita ɗaya ce. Ka san takaicin mata da ya fi ciwo ko? Ko bai fi ba? Ya fi mana. Wani dattijo sojoji sun tare shi, ya yi laifi, aka ce za a yi masa wulaƙanci. To wajen ya ce yau sai na maka wulaƙancin da tun da kake a duniya ba a taɓa maka irin ka ba tun da kai mana kaza. Ya ce yaro kai dai abin da za ka yi kawai ka yi. Yi da shekara 30 da mata ɗaya, wani wulaƙanci ne ban gani ba. To tun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan halittar tana nan tare da ita. Don haka kowace mata da irin nata salon da irin tata matsalar. Fa muqillin wa mukthir, wani kaɗan amma dai karkatar tana nan. Wa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha me Biha iwaj, karkata nan tana nan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu, wurin da yafi komai karkata a jikin kashi shine samansa. Malaman da suka ce abin da ake nufi saman mace kanta, saboda anan harshe yake. Wannan ishara ce zuwa ga cewa mafi girman abin da za ka yi haƙuri da shi a wajen mace to shine harshenta. Mafi girman abin da za ka yi haƙuri da shi a wurin mace babu kamar harshe. Za ta gaya maka maganar da ba wanda ya sai gaya maka. Ka gama gizonka da barazanarka a ƙofar gida, ka shiga gida kai kuma ta gaya maka maganar da ba wanda ya sai gaya maka a waje. Kuma dole ka yi haƙuri, ka faɗa da kunya, ka yi shiru baƙin ciki. Ka san lokacin magana wa in ta dame ka, wayan kana so ka ɗan samu sauƙi, to shine sai ka faɗa ko? To ita wannan ka faɗa abin kunya ne. Da haka dole za ka yi haƙuri ka ƙunshe kayarka ba wanda ya ji. To suka ce ishara ce zuwa ga cewa mafi girman abin da za ka yi haƙuri da shi a jikin mace to shine harshe. Idan ka yi tahammuli akan dukkan abin da mace za ta faɗa da baki, to insha Allah sauran ma za ka iya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha iwaj. Duk irin zamantake wanda kuka yi da ita na jin daɗi da walwala, to ka jira, akwai ranar ƙin dillanci, ranar tana zuwa. Kaga wani shi aka ce da yi sabuwar mata, yi sabon aure, bai san kan aure ba, sabon aure ne. Ya ce tab, a shi ya yi sa'a. Aka ce Allah ya ce wallahi. Ya ce ai ya samu muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin. Aka ce Allah ya ce wallahi ga hadda. Amma faɗin manzon Allah wa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha iwaj, karkatan nan da ta motsa da yake sabon shiga ne sai kasa juriya. Aka ce ustaz, yaya ina labarin muslimatin? Yace tab, ayyan ta zama shegiya tin, matsiyaciya tin, saura kawai ta zama bazawara tin. Saboda sabon shiga ne, la'alla abin da ta yi masan inda tsohon hannu ne shi ba komai bane a wajensa wannan. In tsohon hannu ne shi a wajensa ba komai bane. Adi zai ce wannan ba wani abu bane, idan wannan har za ka yi korafi. Saboda ya fahimci wa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha iwaj. Ana ruwaitowa daga Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa ista'izu billahi min shirarin nisa. Yace ku roki Allah maɗaukaki ya tsare ku daga shirin wato masharrantan mata. Yace wa kunu ala khiyarihinna ala hadar. Yace na kirkin ma kuma ku bi sannu sannu. Na kirkin ma yace ku yi taka zanzan. Amma duk da haka mutumin kirki, ko ka ce halin kirki a gun mata, ba inda ake jin labarin hali da za a gaskata shi kama a gun mijinta. Duk wanda zai yabi mata ba za a bata excellent ba sai in mijinta ya yabe ta. Wani dattijo an zo ana taiban mata, aka ce wannan matar kirki ce, matar kaza. Yana shiru bai ce komai ba, can ya ji an maza sai ce kai in kunna mai da labarin wannan matar, Wai wannan halaye nata da kuke faɗa, mijinta ne ya faɗa? Aka ce a'a. Ya ce to ku jira sai mijinta ya faɗa to. Wanda ya ce gaskiya ne. Ku jira sai ran da mijinta ya faɗa. To duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana. Daga cikin abin da zan fahimta cikin wannan hadisin da manzon Allah ya ce an halicce ta da karkata. To bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka yi maintaining ɗinta da wannan karkatar da yadda za ka zauna da ita ba tare da wannan karkatar kuma ka ƙara ta ba. Dan wani karkatar da take da shi ɗin sai ƙara mata. Shi yasa da daga cikin fiqhin al-Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, da ya kawo hadisi waɗannan hadisan da ya zubo su babu mu'asharatu zawjiyya, da ya zo babe na gaba sai ya rubuta faɗin Allah Maɗaukaki, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Dan ya nuna maka cewa to wannan karkatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaya maka tana da shi, ba fa cewa aka kuma ka barta ta shiga daji ba. A'a, za ka yi iya ƙoƙarinka wajen cewa wannan karkatar ba ta ƙaru kuma ta wuce iyaka ba. Za ka yi haƙuri ne da karkatar ta cikin abin da ba sabon Allah ba ne. Hatta a cikin al'amarin duniyan wani lokacin sai ana ɗan hurawa ana cizawa. Za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya hajjatul wada, hajjin bankwana, ya tara mata, ya sanya musu wani jagora cikin ayari wanda zai rinka ɗiban su ana tafiya, shine jagaba. So ta direban bai iya tuƙi ba, abin da ɗazu farfesa yake faɗa, shi sai ya manta wanda yake jagorantar nan mata ne, sai yana musu irin na maza, yana tafiya da su ɗiban karan mahaukaci yayo. Kaga mata ai ba haka ba ne ai ko? Ai mace ba a so ta zama ɗabi'unta irin na maza, ba a so. Akwai ɗabi'un da abin yabo ne a gun namiji, amma ba abin yabo ne a gun mace ba. In ga yanzu namiji yana da hanzari da yawa, ai abin yabo ne a cikin ai wani akwai zafin nama, amma mace ai ba abin yabo ba ne a wannan. Wallahi na taɓa ganin mutumin da ba labari aka ban ba, da bakinsa yake gaya mun shekaru da yawa da suka wuce, lokacin ina yaro, yana gini, magini ne, ya mun san yayi aure, muka zo muna cewa ya amarya, sai ce tab amarya ai na kore ta mana. To me faru? Ya ce haba mace kamar namiji. Ya ce wallahi matan nan in na ce ta miƙo mu abu kafin in gama rufe baki ta miƙo. Ya ce haba mace ba wani yanga, wallahi haka ya ce. A fi so ya fice, ya fi so ya ga mace tana ɗan yanga, amma kawai kamar namiji kana cewa ɗauko kawai ta ɗauko. To kaga in yayi yawa kuma yanzu misali in ka samu mata tunda yanga abun so ne a gun mata, amma in yayi yawa to sai zama matsala ai. To shi Anjasha da manzon Allah ya sa shi jagoran mata, sai musu ɗiban karan mahaukaciya a guje, yana ta tafiya yana barin mata. Manzon Allah ya ce ya Anjasha rifqan bil qawari, ya ce haba Anjasha, kai da ka ɗauko kayan ƙarau kayan kwalabe. Manzon Allah yana nuna masa mata yadda ake tarerayen su ake tafiya da su, kamar mutum ne ya ɗauko kayan kwalabe a kaya yana tafiya da su, yana tsoron kar su fashe. Dan Allah wanda irin kulawa zai yi? To haka ake so a tarerayi mata. Yace rifqan bil qawarir. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dakatar da saurin, aka tafi a hankali. Amma duk da haka kuma Nana Safiya Allah kara mata yadda, da ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo kuma sai ya shagwaba ta karu. Ya ba laifi ba ne mace ta shagwaba ko, amma kar ta wuce iyaka.
Manzon Allah ya zo ya rarrashe ta, ɗabi'ar su dai irin ta tausasawa. Manzon Allah yana ta rarrashin ta tana kuka, yana share mata hawaye. Ana rarrashin ta kuma sai tana ƙara kuka. Yayi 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 ya ga ta ƙi kuka. To kaga sai kuma manzon Allah ya canza salo, sai daka mata tsawa. Shine wata ran dole sai an yi me? Sai an ci. An ba haka ba to da ma za a yi ba za a tafi ba kenan. Kaga dole a tafi. Tafiya ce ta ayari fa, babbar tafiya ta aikin haji da mutane da yawa, kuma ta zauna tana ta kuka. To kaga za a zauna a kwana saboda kukan Safiya ne? Kaga dole a lokacin a yi mata ɗan tsawa, musamman akan abin da yake saban Allah ne. Waɗannan dalilan duk da ake karantawa na cewa a yi haƙuri da mata, a tareraye su, amma fa kar ya zama a cikin saban Allah ne. Babban malamin musulunci Ibn Battal a cikin sharhin Sahih Bukhari yana cewa arafna fi hadha alhadithi, ya ce a cikin wannan hadithin mun san cewa anna siyasatan nisa'i, su siyasar zamantakewa da mata, bi akhdhi al-afwi minhunna, afwa ake musu. Kada ka ce duk sukuran da mace ta yi ba za ka yi afuwa ba. Wa sabri ala iwajihinna, da haƙuri akan karkatar da suke da shi. Dole za ka yi haƙuri. Kana gani kayanka mai kyau za ta bari dabbobi su cinye, kayanka mai kyau za ta yi ta fasa shi, ta bari yara su fasa. Dole za ka yi haƙuri. Wa anna man rama iqamati mailihinna 'anil haqq fa arada taqwimahunna adam al-intifa'i bihinna wa suhbatihinna. Yace duk wanda ya ce sai ya miƙe su sun koma daidai yadda yake so, ya ce to wannan ba zai ci muryarsu ba. Da haka annabi ya ce in aqamtaha kasartaha, in kace sai ka miƙe ta karya ta zaka yi. Wala ghina bil insani an imra'atin yaskunu ilaiha. Malam Ibnu Battal ya ce shi ko mutum ba shi da makawa, yana buƙatar mata da zai zauna da ita. Dan haka in ya rabu da wannan ma saboda bai samu abin da yake so na miƙewar nan ba, to la'alla in ya ɗauko wata tafi wannan karkata. Dan karkatan nan kowace tana da shi. In baka yi salon da za ka yi, ka yi manejinta a haka ba. Wani shi sai ka samu dan abin da zai dan kankani ne da zai iya zama da matarsa. Ita wata matar kawai so take yi, ko ita ne ta yi kuskuren ba, amma ba ta haƙuri. To wani shi kuma zai iya ba. Ka san ni mazan da suke ban mamaki shine mazan wai da ba za su iya ba da haƙuri wa matarsa. Kuma na gagga da yawa wai shi ba zai iya cewa matarsa ta yi haƙuri ba. Ni kwa ina ganin cewa yi haƙurin nan wallahi daraja take ƙara maka. Shi wani ya ɗauka faɗuwar daraja ne, ni kuma ina ganin sa ƙarin daraja ne. Dan za ta ji a zuciyarta ta ce wani mutumin kirki ne, ko ba haka ba ne? Wane mai kaza ne, ɗabi'a mai kyau za ta zubar ka da shi. Amma wani ya ce mai ce tab, ai ni matsala ta wallahi da matata in muka faɗa ni ba zan taɓa iya bata haƙuri ba. Nayi da koyi ba da haƙurin nan wai na kasa bi ne. Cika wani ka ce kawai wancan yi haƙuri, ko ba a zuciyarka ba ne, da harshe ne kawai ka ce yi haƙuri, me matsala ciki? Abul Walid al-Baji a cikin Al-Muntaqa sharh al-Muwatta yake cewa wa min husnul khuluqi, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u, mujamalatu zawja wal ahl, mujamalar wa mata da iyalanka, ko da abin nan ba gaske ba ne ka nuna musu, ko soyayyar da kake mata bai kai haka ba ka gwada mata. Ita mace tana yarda da ka ce kana son ta ko da ba da gaske ba ne, ba kamar namiji ba ne. Yanzu ka iya cewa mace kana son ta, kana son ta, kana son ta, kai ta faɗa. Ba da haka samari suke kalallame mata ba. Sai ya ga shegen saurayi yayi shekara guda da yarinya bai taɓa mata kyautar 10,000 ba, amma tana nan ta makale, ya ce na son ta, kullum zai ce na son ta sau 5, amma ba zai bata naira 5 ba. Inda namiji ne zai ce kai ƙaryar banza, amma ita sai ta yadda.
An kawo wani mutum gaban Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Bayan ya musulunta shi mutum, sai aka ce wannan fa shine ya kashe Zaid ibn al-Khattab. Zaid ibn al-Khattab kanin Sayyidina Umar ne. Yace a ƴan uwansa a duniya ba wanda yake so kaman shi, amma a wajen yaƙi shi wannan mutumin lokacin bai musulunta ba, an je jihadin musulunci da kafirci, shi kuma wancan yana kafirci, ya kashe Zaid dan Khattab. Aka kawo shi gaban Sayyidina Umar yana khalifa. Aka ce wannan shi ya kashe dan uwanka Zaid dan Khattab. Sai ya ce kai ne ka kashe shi? Ya ce da Allahu akbar. Ya ce wallahi har na ji damuwa a kanka a zuciyata, sai na ji kaman, sai na ji ba na son ka. Sai ce ba ka so na? Ya ce na ji ba na son ka. Ba yana nufin soyayya irin ta musulmi da musulmi ba, a so ƙi irin wanda kake jiwa wanda ya maka laifi. Ai kana jin wannan ƙin har a matarka da ɗanka in sun maka laifi, irin wannan ƙin ya je yana masa. Ya ce sai na ji ina ƙin ka. Sai ya ce to yanzu kai a matsayinka na shugaba ka ji kana ƙina, kenan ba za ka min adalci ba kenan? In haƙƙi na zo ba za ka bani ba? Sai ce wallahi babu wani haƙƙinka da zai zo waje na in riƙe, kuma zan zalunce ka ko mithqala darajar saboda wannan ƙin da na ji maka ba. Sai ce ka je ka riƙe soyayyar ka, ni mace ce to? Mata ne suke damuwa su ce ana son su, ni ba ruwana. Tun da ne ba za ka zalunce ni ba, ba za ka riƙe ba haƙƙina ba, ko ka ce kana so na ko ba ka so na duk ɗaya. Amma mace duk abin da za ka yi mata a duniyan nan ka ce ba ka son ta, za ku shirya? Shirya ba. Amma sai ka ga mutum yana musguna mata, yana munana mata, amma in ya ce yana son ta sai ta ce da gaske ne fa, wallahi zuciya ne da shi. Ta ce wallahi zuciya ba da fushi ne da shi, amma yana so na. To an ce mun lokaci yayi. Ni kuma da ina ga tunda na ga ɗaya malamin bai zo ba, na ɗauka zan yi ta yi sai ya zo. Eh to. Yana daga cikin abin da bari in cike magana ta da abin da zai nuna maka wato ɗabi'ar mata da Allah Maɗaukaki halicce su wasu iri ne waɗanda masu fuska da yawa. Dole sai da dabara ka sanya ya za ka zauna da taka da irin karkatar da take da shi. Ba a ɗaukan yadda wani ya ci moriyar tasa matar, kai ma sai ka ce dole exactly wannan hanyar za ka bi ka ci moriyar taka. Ba lalle ba ne ko da irinta. Da haka kai za ka yi ƙoƙari ka karanci taka, ka san wani irin hali take da shi, wani irin karkata take da shi, don kai manejin ta irin wannan karkatar da take da shi. Za ka ga abin da kake ganin kamar ba zai yiwu ba, abin da kake ganin ba zai taɓa yiwuwa ba, amma sai ka same shi ya yiwu abin mace. Ibn al-Jawzi ya kawo a cikin littafinsa Akhbarun Nisa, yana cewa Al-Asma'i yana cewa wata rana ya ga wata mata bebiya ce, ba kuma bebiya ba, ya ɗauka bebiya ce ba ta magana kwata-kwata. Sai ce wannan haka take dama ba ta magana. Aka ce tana magana yanzu ne kawai ta daina, haka kawai ta daina magana. Me yasa ta daina? Ya ce eh, ta ce mijinta ne suna matuƙar soyayya, yana son ta, tana son sa, kuma ba abin da mijin nata yake so kamar muryarta, ba abin da yake kishin wani ya ji masa kamar muryar matan nan. Kawai sai Allah ya kawo ajali shine sai ya mutu. Ita ko shine ta ce tun da mijin nan ya mutu kuma ba abin da yake kishi irin aji muryarta ko to ta daina magana har ta mutu ita ma. Haka ta ƙare rayuwarta har ta koma ga Allah, ba a sake jin maganarta ba saboda tsabar riƙe alƙawarin mijinta. Dan Allah wannan namiji zai yi?
Kana ga zai yiwu a gun namiji? To abinda ba ka tsammanin zai yiwu a wajen mace za ka samu yiwu. Yanzu kaga da Allah Maɗaukaki kawo zamanin da wato fitsara ta yawa, in kana shiga social media za ka ga irin fitsarar da ake samu mata suna yi yau. Kun matan ne irin matan na daɗin ne masu wannan kunyar, amma da suka canza yanzu fitsarar da suke yi namiji ma ba zai iya yi ba. Abin da ba ka tsammanin mace za ta yi, za ta yi. Haka Ibn Jauzi din ya kawo a cikin Akhbarun Nisa, wani mutum ya ga wata mata a makabarta ta sha ado, iya ado, kuma tana ta kuka. Sai ce, baiwar Allah, ke kuma ya haka? Ki zo kina ta kuka a kabari kuma kin sha ado? Ta ce, i, saboda kabarin mijina ne, ba abin da yake so irin adona, shine nake masa in zo ina kuka ne kuma saboda duk wanda ya ganni ya san cewa dan na yi adon ba dan shi ba ne. Duk wanda ya ga ina kuka ya san wannan adon ba nasa ba ne, na wani ne wanda baya na shi kuma. Irin waɗannan abubuwan gara'i ɗin kana karanta a labaran mata za ka yi ta gani abin da zai tabbatar maka da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dabaru da hikimomi da za mu zauna da namu. Kowa Allah maɗaukake sa ya gano sirrin tasa don su zauna lafiya. Allah maɗaukake mana albarka baki ɗaya. Wannan aure Allah sanya albarka cikinsa. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.